Sauti na shida, rayuwar ma'aurata, da yake zuwa muku daga cibiyar Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kenan idan ana son aure, dole a tsaya a karanta shi sosai. Auren da ake son idan an yi shi za a samu rahama, za a samu ƙauna, za a samu tausayi, za a samu soyayya. Wannan auren yana buƙatar a shirya shi sosai, a tsaya a tsara shi. Sanin family ɗin wacce za a aura da family ɗin wanda za a aura muhimmi ne sosai. Tare da cewar yawaitar rashin aure da kuma adadin waɗanda aka saka da waɗanda mazajensu suka mutu ta haɗari ko yaƙi ko kuma mutuwa ta ɗabi'a yana da yawan gaske, amma duk da haka gaggawa ba ta kama mu ba. Ya zama dole ne ya ɗauki lokaci ana sanin dangin juna, ana bincike game da asalin dangin juna, ana bincike game da halin juna, domin kada a fada cikin kuskure da zai kasance bakin cikin rayuwa baki ɗaya. Akwai tsoro matuƙar gaske da adadin maza da mata da suke rasa aure da kuma ɗagawar shekarun waɗanda suke aure. Maimakon aure ya zamanto ga mata tsakanin 18 zuwa 20, maza ya zamanto tsakanin 20 zuwa 25, lamarin ya ɗaga sosai a wasu ƙasashe ya kai ga shekara 30, 40. Wannan abin tsoro ne sosai. Amma duk da haka shiryawa da karanta aure da tsara shi da duba gabansa da duba bayansa da duba siffofi da halaye na waɗanda ake so da duba hadafin da ya sa za a yi auren, wani al'amari ne wanda yake da ƙima da muhimmancin bashi lokaci a bincike kafin a yi aure. Neman aure yana da muhimmanci, sannan ana iya zama tsakiya wajen sanya aure. Wasu kan iya bincike tsakanin janibi biyu sannan su haɗa. Idan ɓangarori biyu sun yarda shi kenan sai a zartar. Sun riga sun ga binciken ɓangaren can, sun gama binciken ɓangaren can ba tare ɓangarori biyu sun sani ba. Idan za a yi auren, wa'annan alaƙoƙi suna da muhimmanci sosai, amma alaƙar kar ta kai alaƙar sabo da fasadi da sabon Ubangiji. Wani lokaci saurayi da budurwa sukan yi alaƙa wacce take ta sabo, kuma sau tari 'yan matan da suka yadda wayannan samari suka san su da alaƙa ta jinsi ta kwanciya sukan yi nesa da su bayan sun riga sun yaudare su. 'Yan mata su yi hattara da mayaudara. Da yawan samari, idan ke ga saurayi burin shi ya kusance ki kusanci, to ki sani ba mai ikhlasi ba ne, ba ko mai ƙaunarki ba ne, mayaudari ne kawai. Fita da waɗannan samari yakan kai zuwa ga lalacewa halaye da fasadi mai girma wanda zai kai ga nadama ga yarinya, nadama mai tsanani. Ko da ko bata samu juna biyu ba, to takan iya kaiwa ga lalacewar tarbiyyarta, sannan kuma da rashin nutsuwar shi wanda zai aure ta gare ta, domin zai ce a zuciyarsa ban sani ba ko wasu mata yarda da su. 'Yan mata su sani cewa muna rayuwa ta munafinci ne al'ummanmu. Saurayi yakan so yi alaƙa ta sabo da yarinya, amma kuma in zai aure wai yana son ya auri wacce ba taɓa alaƙa ta sabo da wani ba. Matuƙar ko saurayi ya san zai yi alaƙoƙi na sabon Ubangiji da 'yan mata, to lallai munafinci ne da yaudar kai ya ce yana son ya mace wacce take ita kuma ba taɓa alaƙa da wani namiji ba. Wani irin al'umma ne wannan mai wannan munafincin? Wannan shine ainihin munafintar kai. Na'am, musulunci bai hana mutum ya ga matar da yake so ya aura ba, ya ga gashinta, ya ga fuskarta, ya ga kanta, ya ga hannayenta gaba ɗaya, ya ga ƙorinta har zuwa gwiwarta, domin ya kasance zai auri wacce in ya kalle ta zai ji daɗi a rayuwarsa. Sai dai wannan an yadda ne ya kalli waɗannan ɓangarori na jikinta bayan ya riga ya yanke cewa lallai zai iya aurenta. Sai dai wannan kuma yana nufin idan ya ga wani abu da baya so a jikinta ya ce ya fasa, babu matsala a musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala shine masanin zukata. Mata tufafi ne, maza ma tufafi ne. Lallai kowannen ku ya san wani tufafi yake so ya sa, Wace riga kike so ki sa da kayan atamfa, haka ma shi ma wani kaya yake so ya sa da manyan kaya da hula da takalma. Tufafi ne ga juna, mutum ya zaɓi tufafi mai kyau domin ya samu kwanciyar hankali da nutsuwar rai. Mutanen da suke sa kayan da ba sa so ba sa samun nutsuwa da su. Ina ga mata, ina ga maza. Idan kika auro namiji wanda yake da miyagun sifofi ko mace mai miyagun sifofi, lallai rayuwa ta gurɓata, bakin ciki ya fara kenan har mutuwa. Ba mamaki wannan yana daga cikin hadafin sanya saki, domin idan rayuwa ta suke wa mutum a rabu kawai. Amma muhimmi shine kafin auren a karanta rayuwa sosai, a san juna sosai, a tattauna da juna sosai, a san yadda juna suke tunani. Yana da kyau a san halayen juna, a san halayen family. Ya kasance girma ne na mutum, ya kasance gida ne na mutunci da girmamawa da kyawawan halaye na gari, namiji zai fito ko mace. Abin mamaki ga al'ummarmu da take kallo da ido ɗaya, tana neman kawai sanin gidan da mace ta fito ne. Ba a ƙarfafar sanin gidan da namiji ya fito, alhali ba bambanci tsakanin waɗannan guda biyu. Idan mace ta samu namiji wanda ba na gari ba, rayuwarta ta gama gurɓacewa, kamar yadda shi ma idan ya samu mace ba ta gari ba, rayuwar shi ta gama dagulewa. Rashin sanin juna yana da cutarwa mai girma sosai, ya kuma sanya da yawa sun yi aure akan toka ba akan dutse ba, wanda aure ne da iska komai kankantarta za ta iya hure shi ta bushe shi ya rushe baki ɗaya. Sannan a yi ƙoƙari sosai auren ya kasance bisa yardar juna. Auren tilas ba aure ba ne a mahanga Ahlul Bait. Idan aka ɗora aure bisa tilas, alhali ɗaya ɓangaren yana ƙi, aure ne wanda yake kamar tamkar abinci ne wanda yake ba shi da ɗanɗano. Aure ne yake wanda yake tamkar abinci wanda ba shi da ɗanɗano. Rahamar Ubangiji da tausayinsa a wannan lokaci da matsaloli suka yawaita ga ma'aurata, a wannan zamani da matsaloli suka yawaita da suke hana ma samar da auren, ga ko matsaloli bayan samun auren, matsaloli na tattalin arziki, matsaloli na rayuwar al'umma, matsaloli na halaye, matsaloli birjik. Wani abu ne wanda yake lizimta mana bincike fiye da wani lokaci domin yin aure, domin sanin cewa sakamako ya zama mai kyau bayan yin aure. Matsaloli masu yawan gaske na rashin aure sun addabi duniya. Akwai miliyoyi barkatai a kowace ƙasashe na marasa aure da kuma rara mai yawan gaske ta mata da ba su da aure. Matsalolin suna iya zama na ɗaiɗaiku, matsalolin suna iya zama na bai ɗaya. Matsaloli ne wanda yake a wasu ƙasashe yanzu suka yi ƙamari, sannan suke tasowa a sauran ƙasashe. Al'amarin ya kai haɗarin da har yana shafar ƙauyuka a yanzu da wurare daban-daban da ba su da ma labarin waɗannan matsaloli. Matsalolin rashin aikin yi, matsalolin rashin wajen zama da tsadar gidan haya, matsalolin sadaki wanda yake mai tsada, matsalolin kayan lefe masu nauyi a wuyan samari, matsalolin kayan tarewa da kayan gida da kayan ɗaki a wuyan iyayen yarinya, matsalolin biki ko walima ta aure da ya zama tilas a wasu al'adu. Matsaloli ne wanda suke sanya aure ya zamanto mai wahalar gaske a wannan zamani. Muhimmi ne babba ga ƙasashe da iyaye da al'ummu su zauna su yi wa kansu ƙiyamun laili, su daidaita wannan lamari mai hadari da yake hana samari aure. Wani yana bayan labari cewa mu a garinmu, yayin da muka ƙasanmu ta ɗau zafi, sai muka ce duk wanda ya zo neman aure dole ya zamanto ɗan gari, sannan kuma an saryan masa da duk wani abu mai wahala, sannan sadakin yana zama bashi ne iyakacin rayuwarsa in ya samu ya biya. Sannan mun sassauta shi ya faɗo ƙasa daga kimar da ake biya ƙasashe. Wannan shine bayanin wani A wata ƙasa wanda suke da tsadar aure daga cikin ƙasashen Gabas ta Tsakiya. Ya ce 'yan matanmu suna girma, wasu ma har su tsufa ba su samu aure ba, don haka sai muka zauna a gari, muka yi shela, aka taru, aka zauna tsakanin iyaye, aka daidaita lamari. Yana da kyau al'umma, yana da kyau hukuma, yana da kyau mutane da ƙungiyoyi su sa hannu wajen ganin an warware wannan matsala mai haɗari sosai. Idan da iyaye da ƙasashe da garuruwa da cibiyoyi da samari da 'yan mata da makarantu dukkaninsu za su zauna su tattauna a haɗu waje ɗaya domin a daidaita wannan lamari, za a samu sauƙi sosai da ci gaba da kuma warware matsaloli masu wahalar gaske. Don haka shirya wa yin aure da kawar da matsalolin da suke hana aure da kuma tallafi da za a samu wani babban al'amari ne mai muhimmanci wajen kawo sauyi da gyara a cikin wannan al'umma. Wassalamu alaikum warahmatullahi.